Salam, dakata malam, kana asara a forex, kana asara a future, kana asara a spot trading, kuma daga an yi magana sai ka ce kana da ilimi, ai ka koya. No, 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 lamarin ba haka yake ba. Za ka iya ɗaukar tsawon lokaci sosai kafin ka iya trading. Amma zan ɗan baka wata satar amsa da gaggawa, baka wani key level guda ɗaya wanda zai taimaka ma wajen yin trading a forex ko a future ko kuma a spot trading. Ok, wannan zai taimaka ma sosai wajen yin irin short trading haka, wanda za ka ɗan shiga ka ɗan samu na ɗan abubuwa. So karatun da zan ma guda biyu, key level ɗin da zan baka guda biyu shine a nan gurin zan baka trap change of character da kuma real change of character, sannan kuma akwai kuma invalid change of character. So da yawa mutane ba su san me waɗannan ba, amma ga waɗanda suka sani za ka ga suna enter trading ne a change of character. Kawai suna ganin change of character sai su yi enter trading a order block change of character na farko. Ba san cewa muna da trap change of character ba, sannan kuma muna da real change of character, sannan muna da invalid change of character kafin BOS ya biyo baya. Okay, so wannan key level ɗin nan baka guda ɗaya, in ma kana ɗan koyo ne, in ma ka sani ne, maybe ka ƙara ilimi a wannan bayanan da zan yi. Don haka menene change of character, kuma menene trap change of character, menene kuma real change of character? Okay, so a bisa bayanai na gwari-gwari, yana da kyau a ce wanda yake farko-farko ne, wanda yake so ya iya trading, yana da kyau a ce ya san menene ma liquidity. Okay, so zan fara bayani akan liquidity kafin zo kan bayani akan change of character, saboda liquidity shine yake juya market. Menene liquidity? Wato ko duk wata karaya da ka sani, wannan ita ake kira da liquidity. Like misali, idan market ta pushing up haka, okay, sai ta pushing down haka, okay, wannan karayar da aka samu ta nan gurin, wannan ana kira shi da liquidity. Okay, sai ta down haka. So in ta ƙara karyewa, okay, karyewa da ta ce pushing up haka, okay, so nan gurin ana kiran shi da liquidity. In ta ƙara pushing down, ta pushing up, ta pushing down, ta pushing up, so wannan gurin, duk wannan wajejen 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 shi ake kira da liquidity. Okay, so na tashin farko abin da ya kamata ka sani, saboda market tana irin tafiya a haka, ta tafi tun daga tashi ta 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 haka, take zigzag idan tana up trading. Haka zalika ma idan tana down trading tana wannan zigzag din. So duk wata karaya da ka gani, wannan waje din shi ake kira da menene? Shi ake kira da wato ko ainihin liquidity. So yana da kyau a ce ka san wannan. Okay, so after ka san wannan liquidity, yanzu me ya kamata ka sani? Yana da kyau a ce ka san cewa liquidity, wannan liquidity din, yayin da ta yi pull back, ta yi down, ta yi pushing up, ta wuce wato ko liquidity farko. Okay, ta yi pushing down, ta yi pushing up, ta wuce liquidity na biyu. Okay, ta yi pushing down, ta yi pushing up, ta wuce liquidity na uku. Yayin da market ta yi pushing up, ta yi kokari, sai bata wuce wannan liquidity ba, like bata wuce wannan liquidity ba, sai ta yi like sai ta yi closing, ta dawo baya haka, like ta yi kokarin reverse haka. So a lokacin a wannan wajen ne aka samu reverse. Okay, an samu like double top. Amma double top ba ko ina ne yake aiki ba, sai ka dan san wa'yansu ka'idodi kamar trading. Yanzu so nake ma bayani akan change of character. Wato ko market daga nan gurin tana up trading, tana up trading. So yayin da market ta yi down trading, like kamar misali haka, okay, so ka lura da kyau a bayanin da zan yi a nan, ka lura da kyau a bayanin da zan yi a nan gurin. So a nan gurin bayanin da zan ma, za ka ga nan liquidity ne, okay, nan liquidity ne, okay, nan liquidity ne. So ka lura da kyau, bari like in canja wannan, like nan liquidity ne, okay, canja mai kala domin a fahimci abin. Sannan ma liquidity ne, sannan ma nan liquidity ne. Ka lura da kyau, sannan nan ma liquidity ne. Amma wannan liquidity din, in ka lura, wannan liquidity din da ya dawo baya, so bai fi wuce wannan liquidity ba. Ka lura da kyau? Sannan wannan liquidity shi ma da ya tashi dawowa baya, bai fi wuce wannan liquidity ba. An lura da kyau? Sai wannan liquidity shi kuma da ya tashi pushing up, sai bai je nan gurin ba, maybe ko da ma ya yi breaking waje din. Almuhim dai, idan ya tashi dawowa baya sai ya wuce wannan liquidity. In ya wuce wannan liquidity, so a wannan lokacin ne aka samu change of character. Okay, a wannan lokacin ne aka samu menene? A daidai nan gurin kenan aka samu like change of character. A daidai nan gurin aka samu change of character. Wato ko kamar market a wannan lokacin Ta yi changing direction, ma'ana tana up trading, sai ta canza direction, za ta dawo down trading. So shine change of character, ma'ana like character din da take tafiya a ciki, structure din da take tafiya a ciki, wato ko yanayin candlestick din da yake tafiya na bullish trading, na structure din market din, sai ta changing. To yanzu za ta dawo down trading. So wato wannan liquidity da ta karya shi, shi ake kira change of character. So wannan change of character din yana nan kala guda uku, okay? So like in ka shiga market, wayansu za ga suna sa shi CHO, sai ga suna sa shi TH, okay? Wayansu haka suke sa yi change of character. Duk inda kaga wannan abin, ana nufin change of character kenan, wato ko market ta yi changing character, okay? So ka riga ka san wannan kenan, tashi na farko kenan. So inda ka san change of character, kai da kake forex, like misali kana so kai sell, a wannan level ya kamata kai sell, okay? So bayan yayi wannan change of character din, a wannan lokaci din za ku ga muna da resistance level, muna da resistance levels, like kamar misali, like misali muna da resistance level, like kamar misali nan gurin, okay? So wannan resistance level din da muke da shi, wato ko a wannan waje din ne aka samu creating na wato ko abin da ake kira da order block. So abin da ake kira da order block, okay? So in kana so kai enter trading, kai yanzu kana so kai enter trading, zaka jira bayan change of character, zaka jira pushing, zaka jira push din da ta yi pushing zuwa up, okay? Da ta yi pushing zuwa up, ta yi, kaga ta yi pull back kenan. So sai ta je kan wannan order block din, okay? So da ta je kan wannan order block din, so a wannan lokaci din kuma za ka yi enter trading level, okay? So za ta yi pushing down, za ta yi pushing down ta gurin, okay? So wannan shi ake kira da change of character. To da yawa mutane suna enter trading ne kawai a wannan change of character din nan. Kuma sannan wannan change of character din yana nan kala kala. Dole akwai wasu ka'idodi da ya kamata a ce ka riga ka sani kafin ka enter trading. So da yawa waɗansu dabarun da suke yi a change of character ɗin suna dabaru ne da Fibonacci, okay? Yayin da ya change of character, so sai like sai sa Fibonacci nasu, level nasu, su ga ina zai retracing, ina zai yi retrace, tukunna sai enter trading. Like misali kai ne ka sa Fibonacci naka, like misali daga higher high ɗinsa zuwa lower low ɗinsa, like misali zuwa daga lokacin da ya fara pullback, okay? So waɗansu a level ɗin da suke enter trading, suna enter trading a 0.5 da kuma 0.6 level, like kamar misali wannan level ɗin zuwa wannan level ɗin. So duk gabaki dai wannan tarkace ne. Yana da kyau a ce ka san wannan, because akwai invalid change of character, akwai kuma real change of character. Amma yana da kyau kafin ka san waɗannan ɗin na gaba, so yana da kyau a ce ka san wannan ɗin tukunna. Ka fara sanin wannan ɗin tukunna, shine zai baka dama ka san na gaba ɗin. Ka gane ai? Dan idan baka san wannan ba, bare kamar karatu na gaba bare ma daɗi ba. So yana da kyau a ce ka san wannan, shi kira da change of character. So wanda suke enter trading a change of character, okay, suna sa target nasu a like liquidity din, liquidity 1, liquidity 2, liquidity 3. Like mun misali mun samu liquidity 3, so like za su sa target nasu kamar misali a ce nan, okay, a ce liquidity 1, like misali a bisa babu misali za mu ce so liquidity 1 shine TP, shine TP1, okay? Liquidity 2 shine TP, okay, 2. Liquidity 3 shine TP3, okay? So sai sa SL nasu a wato ko ainihin sama, like za su sa like kamar misali sai enter trading. In suka yi enter trading, like misali a daidai irin wannan level din, so da suka yi enter trading, so kuma sai su yi sa wato ko TP nasu 2 nan gurin. Kaga sun samu TP1 da TP2 da TP3. Wannan shine a change of character da mutane suka sani. So wannan change of character gabaki ɗaya yana sa mutane asara sosai, domin ba su san real change of character ba da kuma trap change of character, okay? So wannan kenan. Yanzu a bisa babu misali, kai da zaka yi enter trading na buy, okay, nan ina misali enter trading na sell ne. Kai da zaka yi enter trading na buy, ta zaka iya gane yayin da kasuwa take ta fitar da liquidity down trading, ta fitar da liquidity, ta fitar da liquidity, ta fitar da liquidity, ta fitar da liquidity. Haka zalika ma inda zaka lura, so sai aka samu pushing up, ya wuce wannan liquidity din, an samu change of character. So pushing down inda za ta order block ko to Fibonacci level 0.5 ko kuma a 0.61 level, to za ta pushing up. So wannan kenan, wannan iya mutane abin da suka sani kenan game da change of character. So shi sa mutane da yawa suke da ƙarancin ilimin trading. Kaga nan gurin mun samu change of character, okay? Iya yanda kai ka sani kenan, yanda aka koya ma. Kaga anan gurin muna da CHO C upon TH, okay?
Kaga like muna da change of character a nan gurin. So wato ko abin da zan ƙara ma bayani a nan gurin sosai ka fahimta. So yanzu kaga ai an wuce wannan liquidity, an samu change of character. So wannan liquidity shi kuma da aka wuce shi, shi ma change of character aka samu. Wato ko ga wani liquidity ne, shi ma ai an wuce shi, to shi ma change of character ne. A yayin da market aka samu change of character, sai ta pushing down. To pushing up ɗin da ta yi, ta pushing up, sai ta ƙara wuce liquidity, ta ƙara wuce wannan liquidity. So wannan liquidity da ta wuce, wannan ba change of character ake kiran shi ba. Me ake kiran shi? Ana kiran shi da break of structure, okay? Ana kiran shi da break of structure, okay? Wasu za ga suna sa shi like nan gurin, like kamar misali mun wuce nan, okay, yayi breaking wannan waje din. So wannan breaking da yayi nan gurin, wayan suna sa shi break of structure, okay? BOS kenan. So yayin da market ta ƙara pushing, ta ƙara pushing, ta ƙara pushing down, okay, ta ƙara pushing down, okay, da ta ƙara pushing down sai ta ƙara pushing up. So pushing up ɗin nan da ta ƙara yi nan gurin, an ƙara samun break of structure. Sai ta ƙara down, sai ta ƙara pushing up, sai ta ƙara pushing down. Wato ko wannan level ɗin shi ma ƙara samun break of structure. Sai ta ƙara pushing down. To pushing up, ta ƙara pushing down. To pushing like down ɗin da ta yi, so a nan gurin kuma again an ƙara samun change of character. So yayin da ka lura da kyau, ka lura da kyau, yana da bambanci tsakankanin break of structure da kuma change of character. Kaga change of character shi yana wuce, yayin in ana so a samu change of character na up trading, wato yana wuce liquidity. Kaji liquidity da yake wucewa yana wuce liquidity da yake babu wani liquidity sama da shi ne. Like kamar misali a ce kaga wannan liquidity shine a ƙasan wannan. So idan aka wuce shi, kaga an wuce wannan liquidity kenan. So wannan liquidity da aka wuce shi ne aka samu change of character. Dan haka yanzu pushing down ɗin da ya pushing up again, yanzu ba change of character aka samu ba, an samu menene? An samu break of structure. Haka zalika ma yanzu pushing up ɗin da yake, yana pushing up, yana pushing up, duk lokacin da ya ƙara wuce wani liquidity, ya ƙara wuce wani liquidity like wannan abin, so wannan again kuma an ƙara samun change of character. So kasuwa za ta ci gaba da down trading. Wannan shine change of character, karatun change of character, kafin in zo ma karatun real change of character da kuma trap change of character. A shi wannan change of character din yana aiki sosai, yana aiki. An samu change of character, ka yi creating order block naka, like ka yi creating order block naka, ko kuma ka sa Fibonacci naka 0.5, ko kuma ka sa Fibonacci naka like 0.6 level ka enter trading, duk wannan ne. So ka yi ka sa like SL naka da komai da komai. So duk wannan ne. So wannan ana iya samun riba da shi, amma fa ba ko a wani waje ake samun riba da shi ba, saboda na ga ma change of character kala kala ne. So yanzu mu je market. So mu je market, like mu je market sai mu ga bayanin da muke yi, mu ga bayanin da muke yi zai ba mu abin da muka karantar ko kuma yaya. Duk da ana samu sosai, okay? Like kamar yanzu misali, zan buga misali, like yanzu market ta yi pushing up, ta yi pushing down, ta yi pushing up, ta yi pushing down, ta yi pushing up again, ta yi pushing down, ta yi pushing up and again, ta yi pushing down, ta yi pushing up. Inda za ka lura, sai ta pushing down, sai ta pushing up, sai ta pushing down. Nice position. So yanzu ka lura da kyau, ka lura da kyau a bayanin da nake a nan gurin. Nan liquidity ne, ok, nan liquidity ne, amma wannan liquidity ai bai zo ya yi down to karkashin wannan ba. Sai a ƙara samun wani liquidity a daidai nan gurin, ok? A lura da kyau, ka gani? So amma kuma again dai wannan down ɗin da ta yi ba ta zo ta wuce wannan liquidity ba, sai a ƙara samun wani liquidity a nan gurin, ok? So sai ta pushing up, sai ta down, kaga, sai ta down. To down ɗin da ta yi, in ka lura, down ɗin da ta yi ta wuce wannan liquidity ɗin. So da ta wuce wannan liquidity ɗin, so a daidai wannan wajen ne aka samu change of, okay? So a daidai wannan level ɗin ne aka samu menene? Aka samu change of character. Kaga a daidai wannan level ɗin an samu change of character, mana CHOCH, okay? So kaga an samu change of character. So da aka samu change of character, so yanzu like kaga nan gurin ya zama like order block naka. Wanda ba san order block, zan zo in yi bayani akan bayanin order block. Shi wannan din yana yin aiki, amma ba ko a ina ba, because in na ma karatun real da kuma trap zaka iya fahimta da kuma invalid change of character, okay? So inda zaka lura a nan gurin, wato ko an samu change of character, sai market ta pushing Up, ta pull back. Da ta pull back, akwai yan Fibonacci da suka enter trading a nan gurin da kuma waɗanda suka jira to order block suka enter trading a nan gurin. Like misali, za mu sa Fibonacci namu daga nan gurin. Like kamar misali, muka sa Fibonacci namu daga nan gurin zuwa wannan level din, okay, na za ka lura zuwa wannan level din. Okay, mun sa Fibonacci namu daga nan gurin zuwa wannan level din. Inda za ka lura, waɗansu wanda suka fara enter trading sun fara enter trading tun a wannan level din, waɗansu sun fara enter trading tun a 0. Like 3h sun fara enter, waɗansu kuma sun fara enter trading tun a 0.5, like tun a nan gurin suka fara enter trading, ta pushing up, ta pushing up har zuwa can. Like misali, kuma ka sa Fibonacci ba ta da ba a sa shi, okay. Shi ma karatun Fibonacci da yadda ake sa Fibonacci yana nan kala-kala, iri-iri, okay. So akalla ba a ƙasar ba, yadda za a sa Fibonacci a nan muna da shi kusan kala uku. Ni idan zan sa ma Fibonacci, like zan sa ma Fibonacci daga nan gurin zuwa nan gurin, okay. So ka gani, kaga 0.0.5 level nan din ne dai 0.5 level, ko da a juye kasa shi, shi ma nan din ne dai 0.5 level, like misali. So almuhim, enter trading a 0.5 level, enter trading a 0.5 level, like nan gurin kenan, okay, nan gurin kenan. In ka sa shi a higher high, muna da higher high nan. So wannan lower high ne ke wayansu suna sa shi a lower high, wayansu suna sa shi a higher high. To yanzu inda zaka duba wannan level din, 0.5 level ne Fibonacci da muka sa. So a wannan lokacin wadansu suka yi enter trading, SL nasu wayansu suna sa a wannan lower high SL, wayansu suna sa a higher high SL. Like misali, waɗansu za su sa SL ɗinsu a like misali up to nan. Kowane time frame ɗinsa akwai pips nasa, kowane time frame yana da pips nasa da ake sawa na SL, okay. Wani sun sa shi nan, okay. So duk yanda kai kasa to ya wadatar. So wani sun yi trading a 0.5 level Fibonacci, like nan gurin kenan. Wayansu kuma sun yi trading a order block, wayansu sun yi trading a order block, okay. So waɗanda suke enter trading da duk wanda suke enter trading a kowane level ne, almuhim da yayi pull back so to ina? To TP1, okay. Muna da TP1 nan, ya yi mana hitting TP1, okay. So muna da TP, like muna da TP2, ya yi mana hitting TP2. So afwan, muna da TP2, like TP2, okay. So muna da TP3, TP3, okay. So wannan kenan. So kuma wai ba wai lallai sai ta je TP ka ba fa, ba wai lallai sai ta je TP ka ba, okay. So I think ina ga ta yi mana hitting TP2, amma kuma ba ta yi mana hitting TP like 3 ba. So kuma sai ta yi pushing up. So wannan kenan, wannan kaɗan daga cikin yadda ake samun change of character. So kuma bayan an samu change of character, sannan kuma aka samu break of structure, okay, aka samu break of structure, okay. Inda za ka lura aka samu break of structure, okay. So ka lura, sannan kuma daga wannan lokaci din, inda za ka lura kuma aka ƙara samun wani change of character din, okay. Inda za ka lura daga nan wurin aka samu change of character because wannan liquidity din wannan ya wuce shi. Tun daga wannan lokaci din kuma aka samu menene? Change of character, okay. An samu change of character kuma aka samu break of structure. Ga pull back ɗin da market ta yi, okay. So pull back na market ta yi, sai ta pushing up, okay. So wannan da Fibonacci da ba Fibonacci za ka iya sawa. Like misali, mu sa Fibonacci na mu muga a wani level ne nan gurin, okay. Wani level ne again dai, kan lura sosai aka ga Fibonacci level ɗin ma again 0.0.5 level ne, okay. Kasuwa ce pushing up bayan an ƙara samun wani change of character because ta wuce wannan liquidity din, okay. Kaga ai bata wuce wannan liquidity ba, barin tana ka ce wannan change of character ne. So bayan da ta yi pushing down, ta yi cin TP, ta yi cin TP. So yayin da ta zo kuma za a ga daidai wannan rangon an samu change of character, ta pushing down to Fibonacci level ko kuma ta pushing down to order block, duk za ta iya yi, okay. Ta pushing down to order block, okay. Kuma daga wannan lokaci din sai kai enter trading duk inda ka enter trading. Kaga nan gurin sai da ta pushing, like sai da ta pushing to level na order block. Wannan kuma ba ta yi pushing to level order block ba, yasa waɗansu suke enter trading a 0.5 Fibonacci, okay. So like wannan 0.5 Fibonacci ɗin ne, wannan shi Fibonacci ba wani wahala ne da zaka iya dubo shi a daidai wannan level din.
Za ka yi duba shi ga yanda aka sa Fibonacci ɗin nan. So inda za ka duba shi kenan, sai ka sa shi a favorite domin ka rinka ganin sa a nan gurin. Maybe ka ga irin waɗannan abubuwan duk baka gansu ba, to za ka iya dubawa a cikin wannan lab, a cikin wannan abubuwa ɗin da za ka iya duba domin in trading. Wannan kuma inda za ku duba tradingview ne.com, za ka iya duba domin yin view na analysis naka kafin kai enter trading. So to duk waɗannan abubuwan mun kammala su, na baka key level guda ɗaya na change of character. So yanzu shi change of character ɗin nan da muke da shi guda uku, guda uku da muke da su guda uku. So yanzu da wanne da wanne ne? Muna da invalid change of character, muna da real change of character, muna da trap change of character. Shi wanda ya fi guarantee shine real change of character, amma wannan ba real change of character bane ba. Don haka mu haɗu a bidiyo na gaba.